Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
To fa, alhamdulillahi za mu ce da Allah sai dai godiya, duba da yanayin yadda Allah subhanahu wata'ala muke hangen ya rufa mana asiri da shugabanni. Sai dai kuma ana ta kalubalanta shugabannin ta wani ɓangaren, ta wani ɓangaren kuma mukan hango waɗanda suke da ikirarin da kuma niyyar yi wa mutane adalci. Kamar yadda muka hango sanatan Kano ta Kudu a wannan jiha ta Kano, wanda yake nuna da kuma ba da tabbacin cewa ɗaukakin local government ɗin da suke a ƙarƙashin kulawarsa ya ɗau alƙawarin cewa zai ɗau mutum biyu don wajen ganin cewa sun je sun ilimi ta yadda za su samu ilimin likitanci ingantacce, sannan zai ƙara da uku uku waɗanda su ma za su je su samu ilimi irin na addinin musulunci da kuma ɓangaren boko. Lallai babu shakka daga yin wannan furici na wannan bawan Allah wato Suleiman wato Kawu Sumaila, lalle ya jawo mutane da dama suna ganin cewa ya kamata a ce dukkanin waɗanda aka zaɓa su yi aikin kamar yadda Bola Ahmed Tinubu daga sama ya ba da umarnin cewa duk wanda aka zaɓa domin ya yi aiki kuma bai aikin ba, hakika to zai kankarar idan har Bola Ahmed Tinubu ya riƙe shi da hannunsa. Duba da yanayin yadda 'yan siyasa suka shagala ake wasu abubuwa waɗanda ba daidai ba. Misali yanayin yadda ake ganin cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na tsohuwar gwamnati ya kashe wannan gwamnati ta wannan ƙasa Najeriya, wanda aka ce an bar ma'aikata da sauran 'yan siyasa sakaka sun yi rayuwarsu ba tare da wajen ganin cewa an magance abubuwa irin waɗanda suka damu talakawa da sauran waɗanda yake suna buƙatar talakawan a yi masu shi. Lalle babu shakka Bola Ahmed Tinubu ya nuna goyon bayansa ga ma'aikata su aiki. Sai dai fa ba a nan ne gizo yake sakar ba, duba da yanayin yadda shi ma Bola Ahmed Tinubu bai sha ba. A dangane da yanayin yadda mutane suke cewa ai har gara ma mulkin Buhari da mulkin ka, tunda kawo ba a samu wani sauƙi ko na gamin rangwame ba. Ya kamata a ce daga hawanka an samu sauƙi, sai aka samu karuwar wani abu wanda yake ɓangare ne irin wanda ake so a samu sauƙi. Kuma abu ne mai muhimmanci a gwamnatinka a ce an samar da sauƙi ta ɓangaren wanda kuma sai aka hango tsada da kuma yanayin matsi a dangane da abin da ake so a samu saukin a kansa. Lalle babu shakka Bola Ahmed Tinubu shi ma yana shan caccaka, sai dai daga bisani mutane sun fara gano menene makasudinsa da kuma dalilinsa na yin wannan abu da ya yi a ƙasar Najeriya, wanda ake nuna cewa ma'aikata da sauran waɗanda ba su da galihu su abin zai taimaka. Kaga kenan ana nufin da ma'aikata da kuma talakawa waɗanda ba su da wani ƙarfi. To mutane dai sun ce a jira Bola Ahmed Tinubu a ga iya gumin daransa, a ga iya gudun ruwansa. Sai dai waɗansu mutanen sukan cewa ko da an jira shi irin ta baban ɗaka za a yi, wato Muhammadu Buhari wanda yake mai kafar dawa, baban ɗaka mai kafar dawa, wanda yake nunawa da cewa shi masoyin 'yan Najeriya ne kuma kullum yana tafiye. Lalle babu shakka to irin ta za a yi, duba da yanayin yadda Bola Ahmed Tinubu ya zo da zuciya irin wacce ake ganin cewa kamar zuciya ce wacce ba ta daidai ba, ta yadda ya ƙara wa man fetur ɗin kuɗi lokaci guda. Sai dai waɗansu mutanen suna ganin ai Bola Ahmed Tinubu ba laifi ba ne don yayi hakan, kamar yadda ake cewa a jira a jira a jira a gani. Shi jira lalle baya karewa idan dai har mai shirin tahowa bai shirya ba. Idan ko ya shirya ya taho, watakil za mu iya hango cewa jiran zai kare in ajalinsa bai a hanya ba, ko kuma za mu iya cewa dole jiran zai kare idan dai har guzurinsa bai kare a hanya ba. Lalle babu shakka muna fatan Bola Ahmed Tinubu akan jiran ya zama jiran alkhairi. Bola Ahmed Tinubu ya zo ya same mu ya kuma gyara mu kamar yadda ƙasa Najeriya yanzu take buƙatar tallafi, musamman ɓangaren talakawa. A yanayin yadda wani fasishi mai karin magana ya karin magana da kuma roƙon alfarmar gwamnati da ta zo ta duba ta kuma tausaya ta yi irin wannan halin sanatan Kano na Kudu, kamar yadda ya ɗau alwashin zai taimaka duk da wata local government da take a ƙarƙashinsa wajen ganin cewa ya ɗau ɗalibai kimanin guda 5 waɗanda kuma kowanne zai karanto abu irin wanda zai amfani al'ummar musulmi ne baki ɗaya. To masu mu ne yau da kullum, shin ku menene ra'ayinku a dangane da yanayin yadda shugabanni suka kasance? Shin gwamnan garinku ko kuma sanatan garinku yana wani abu da yake nuna cewa zai ba da gudunmuwa, ko kuma Bola Ahmed Tinubu a naka ra'ayin yana wani abu da yake nuna cewa zai ba da gudunmuwa a wannan lokaci? Muna jiran ra'ayinku, muna jiran comment ɗinku da liking ɗinku ta wannan tasha ta mai albarka.